Son ka jigo ne da ya ratsa sassan jikina.
Soyayyarki ta gama cika a ko'ina a zuciyata.
Rashinka a rayuwata babbar masifa ce.
Kin yayyafa wa zuciyata ruwan soyayyarki kamar yadda ruwan damuna yake sauka da wadatacciyar ni'ima ga dukkanin tsirrai.
Haƙƙina ne na baka dukkanin cikakkiyar kulawa, na kula da kai, sannan kuma na tarere ka.
Ina son ka, kuma zan iya rayuwa da kai a kowane irin yanayi.
Idan ka ga kare yana sunsunan takalmi, ɗauka zai.
Maso ɗan tsuntsu shine yake bin sa da jifa.
Ita inda aka hau ta nan ake sauka.
Gishiri da sukari suna kama da juna, amma ɗanɗanonsu a baki ba iri ɗaya ba ne ba.
To amma in ban da karambani, me ya kai akuya gaishe da kura haramunta?
Aure lokaci ne, ni ma nawa yana zuwa, kawai ku bar ni. Kun ishe ni da tambaya, nufi na Allah ne. In ya zo a yanzu ma za a ɗaura.
Kai ne kake da wani sirri wanda ba ka son kowa ya sani, sai maƙiyinka yana bibiyar ka, yana so ya ga ya rusa ka. In kai ne, ya zaka ji?
Dole ne in nemo su ko ta halin kaka.
Ka san addini ya ce wala tajajjasu.
Wala tajassasu ake cewa.
Ina yarinya?
A kashe ta.
Wace ce? Wace ce?
Akan na rasa ka na gummace na kashe ka, in ya so ni ma na kashe kaina.
Wace ce? Wace ce? Wace ce?
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, wato Ibrahim Suleiman, shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba: matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection. Kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai.
Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su.
Yaya ina da tabbaci? Gashi duk gari ya ɗauka. Kai wai za ka ce baka sani ba, labari ya zaga ko ina? Ko ina ana ta zancen an kama Gali, yana ya bi yana yayyada, shine mai yin informa, yana kai musu rahotanni.
Haba idan gari, ba kyau, ka daina irin wannan.
To irin wanne zan yi da za ka ce wani ba kyau in daina irin wannan? Zance gashi ya tabbata shi ake zargi, kuma sannan ka zo ka kama wata magana wai cewa in daina irin wannan. To ƙarya na maka?
Kamar ya za ka ce na gaya ma maganar banza? Hira muke an kama Gali, me ya kawo maganar batun zagi a nan?
To in muna hira kana ƙaryata ni, ƙarya zan maka? Zarginsa ake yi, shi ne yake kai musu rahoto, su masu zuwa ɓaraye ɓaraye suna satan mutane. An je zancen nan mai gari ko ina an san zancen nan.
Kai ma ka ce ana zarginsa ne. Sai ka bura idan hukuma ta tabbatar sai ka faɗa.
Ina za ka je kuma?
Tafiya zan yi, na fasa sayan biredi.
A'a, haba Tanimu, ka yi haƙuri mana.
Na fasa sayayya nan, ba abin da zan siya.
A dan Allah, dan annabi ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri. Kamar rana, haba, haba, kuma kuke min rana. In baka zo sayayya guri na ba, ai na shiga uku. Kullum biredi ne ya kasa ya yan yayi.
Allah ya sa da gaske kake. Ba ni guda biyu.
To, gashi. Yobe, yobe. Sauƙi na Allah, rangwame na ma'aiki, kawo kuɗin. Kash, kuma ai bani da canji. Ba canji Allah kuwa.
Ba canji?
Ba canji wallahi.
Ba ga maman Wasi'u ma. Maman Wasi'u, za a samu canji?
Idan yana da canji bai zai ba wannan babban za canji ba.
Kace ƙara ce min banza, ki fita ki shiga hayyacin ki.
An fada maka kai makaraci ne. Makaraci ne kai.
Makaryacin menene?
Kai makaraci ne. Ko yana da canji bai zai baka ba.
To, Kin ga na tambaye ki canji ne?
Makaryaci. Makaryaci ne kai, zaka ga abin da zai yi.
Kai, kai!
Nan. Menene?
Kai din.
Wallahi zai cije ka.
Kai ma zan cije ki. Na nemi canji ki balle? Ko na nemi canji ki?
Kai musu ido da
Na nuna miki wukan, na nuna miki.
Wallahi zaka ga abin da zai, sai na cije shi, na daka shi, na cinye shi kamar shinkafa.
Ƙarya ne, ƙarya ne. Kin isa?
Sege, sege, sege.
Dalla gabara can, dalla gabara can. Ni za ki raina wa hankali, kin isa? Ni nan na malin majina auna a zame na hau mutum na zauna daidai a auna a faɗi. Ni rijiya kan fi ƙarfin rabon gado, ƙarya ne wallahi. Wallahi ƙarya kike yi. Ni amana bandu wallahi tallahi ba da kanka a sare. Kai aikin banza aikin wofi. Saboda kai na ɗaga mata ƙafa, billahi lazi da ta ga yadda zan yi da ita a nan gurin, in ban mai da ita gari ba shege nake. Wallahi saboda kai na ɗaga mata ƙafa, in ban mai da ita gari a wurin nan ba shege nake. Ba a samu canjin ba, ka kawo, kakka damu, ka kawo, ni ma tashi zan yi. Eh, ka kawo kawai.
Dan Allah yallaɓai, ban taɓa yaudara ka ba, ban kuma gaya maka magana mara daɗi ba. Kuma wallahi abin da nake gaya maka daga zuciyata yake. Kar ka yaudare ni akan matata ta haihu.
Da gaske nake ma Malam Haruna. Tabbaci nake ba. Malam Haruna, ba kuka za ka yi. Allah za ka gode wa. Malam Haruna.
Jaguar, what happened? Why? What?
Who sent you to go there? Go back to the camp right now. If not, when Duna come back, I will handle your rank to him.
Oga ne ya ce mu koma.
Irin harkar.
Ya fasa karɓo shi.
Saboda me?
Aka yi umarni.
To wallahi ba zai yi ba, saboda ni ba butulu ba ne.
To wai me ne butulci a wannan harkar?
Ni na san mutuncin Duna, na san kimar Duna, saboda haka ba za a haɗa baki da ni a ji mutuncinsa ba. Dole kuma a je a karɓo Duna.
Ni ba ruwan da wani Duna, dan ban san shi ba, ni ba maganar sa nake bi, maganar oga nake bi, abin da ce shi zan yi.
To kai ba Fulani ba ne tunda baka da kishin shi.
Ai ƙarya ne wani dube ne ce ba Fulani ba ne, duk rigima ko dai ka ce mun Balarabe wallahi ko ka ce mun Fulatani, don ban yi kama da wata kabila ba idan ba wannan kabilan guda biyu ba. Ƙarya ne.
To wallahi ba zai yi ba. Ni kuma ba zai yi ba wallahi, sai dai a je a karɓo Duna. Saboda ni ba butulu ba ne wallahi.
Ai ko wallahi an yi ma an gama, ƙarya ne wallahi, sai dai ai taware ku a nan. Wanda zai mutu ya mutu, wanda zai kai ya kai.
To shikenan.
Eh.
Na masoyin Duna ne, duk wanda ya sai yana ƙaunar Duna ya zo nan gurin ya fito ya nuna kansa. Ni ba na tsoron ka wallahi.
To ni tsoron ka nake ji? Fankan fankan baya kilishi. Harkan nan na jima a cikin ta, na riga ka zuwanta. Na fi ka rashin imani wallahi.
To ya hagan su?
Na gan su. Kuma
wallahi garan bana shi ke magani. Kai ba kai saka ce wai kai za mu ci mutum, za mu ci amanin Duna ba wallahi. Mu na Duna ne har abada. Ka gan su ba, ɗaya, biyu. Nan gurin. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, wallahi ko yanzu na fi ƙarfin ka.
To ai uku tafi kowace lamba daraja. Ta fi ta kuma ƙarfi. In baka sai ban gaya maka. Ko ni kaɗai zan yi. Balle da wannan guda uku. Kai. Magana fa kai, wallahi lamba uku ta fi sauran duk lambobin da kake fara. Talatin ce lambar. Kuma kai ka faɗa mana su. Zancen banza, zancen wofi. Ɗan iskan ƙarya.
Kai na bindiganka. Na bindiganka. Kai na bindiganka. Na ce na bindigan kunku.
Ya kamata nema mana kayan aiki.
Dajin nan na su waye ne? Na su waye dajin nan? To in dai dajin nan namu ne, to sai mun kashe Jagwa. Sai mun kuma samo Duna duk inda yake. Ku zo mu je, mu je.
Zancen banza, zancen wofi. Manu ba shi da hankali. Bai san gwamnati ba ne. An gama haka ake shiga ka bayan makamansu sun fi namu ƙarfi. Haka ake so mu je dan hauka mu je da aka kashe mu gaba ɗaya. To ga abin da ya jawo kenan. Shi kansu ga suno ne. Na kashe uku, na kashe sama da nawa a cikin su. Sha sha sha. An gama ana wasa da gwamnati. Eh? Gwamnatin take ikon Allah. Saboda ka ni ba zan yarda da wannan ba. Saboda ka wallahi ba zan bi mutu a banza ba. An gaya masa ana ja da gwamnati ne ko ba haka ba ne? Sha sha shan banza. Wa ma zai haɗa gwamnatin ikon Allah? Kai banda mu ɗin ma muna da abun nan, mu mun isa ma mu ja da gwamnati. Ƙarya banza, ƙarya wofi.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir a ranar 16 ga watan Oktoba.
Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano a ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu.
Kai daɗe. To, mu bari za mu tafi sa.
Kai, a ina? Ba dai tafiya za ku yi ba.
Za mu tafi sa.
Tun yanzu?
Eh, to.
Ana cikin hira haka? Amarya, ki buɗe fuskar ku ɗan yi magana mana. Ah, ana magana.
Har za ku tafi?
Wallahi we are going.
Kun kai da kun zauna.
Ku zauna, ta ce ku zauna.
A'a sa, za mu A za mu tafi sa.
A'a, ku zauna.
Za mu tafi sa. A ina za ka je?
Jacob, ya haka? Mu je Joseph.
A karɓi wa amarya laifi sa.
It's okay, sir. It's okay.
Mu je na raka.
A ka zo na sa. No sir.
Okay.
Yau today is your day ai sir. Yes sir, we are going. No sir. Yau ka zauna sa, eh, kar mu mata laifi sa.
Shikenan.
To sir.
Joseph, Joseph. Thank you. Yawa. Amarya. Buɗe matso. Kin san shagalin biki ba kunya, kin ji ko? Ba kunya zaki ji mana ba, kin ji amarya? Yau me zaki ci? Kin ga amma mutanen nan sun yi ƙoƙari wallahi. Kai yau a Pop cola?
Suna da kirki.
Wallahi tallahi ga kaza. Kin san ba a jiran wannan, kin ji ko? Ba ruwanki da wani jin kunya.
Hello? Eh? What are you telling me? I am coming. Just a moment.
Yawwa, ayye to. Amarya. Da kyau, da kyau. Kin san ita kaza ai ba a irin wannan sake kin Yawwa. Amarsu ta ango. Mun yanzu? Inda mun ɗan rage. Sai mu tashi mu je mu sallah.
Raka'a biyu ko? Daga nan kuma sai mu shige ciki ko? Yawwa amarya.
Ugly!
Sir?
Come here now. Call platoon commander for me. I said call platoon commander for me.
Sir, ka manta cewa yau ranar auren shi ne?
Oh, yeah. So she can, don't worry, you can go. Let me call him by myself.
Waya ta tana ina? Waya ta. Okay. Kai? Haba yallaɓai. Haba yallaɓai. Haba. Hello, sir.
Platoon commander, I want to see you tomorrow by 600 hours, all right?
What?
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake. Mun yi fice wurin ba da maganin HIV da kuma istimna'i.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN daidai State Secretariat saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani.
Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic medicine. Allah ya samu dace.
Indo, wai wannan yarinya kina ina ne? Wai sai yunwa ta kashe ni a gidan nan ne ke?
Dama ina ce ta aiko kirana, ciwon ta yayi tsanani.
Ban gane wace ce ta aiko ciwon ta ya tashi ko ma wace ce ciwon ta ya tashi shikenan sai na zauna yunwa ta kashe ni ke nufi kenan? Dama fa ke duk gaba ɗaya gidan naku mahaukata ne. Baban naki mahaukaci, wata yanki mahaukaciya, ga wani yanki shi kuma wanki shi ma cikakken mahaukaci, wai ni zai tarewa hanya.
Haba kai wani irin mara imani ne.
Yau zan nuna miki rashin imani, ni ne dai mara imani ko? To tashi ki tattara ki je ki koma gurin uwar nan da uwar taki da mahaukatan dangin naki duk ki koma, na sake ki saki uku yanzu yanzun nan. Yanzu nan na sake ki, tashi ki fita ko ne miki mahaukacin duka a gurin nan.
Kai, wai kai menene a gidan Modibo Hamman ne? Ba tsinto ka yi ba? Eh? To bari in gaya maka. Abin da ka sani yana wajen ka na Modibo Hamman. Ka tattara shi ka dawo da shi kafin gobe. Wallahi ka bar gidan nan.
Shin Yahuza wane ne mai garin kaf yankin alƙaryar nan? Ka san hawa waccan kujerar ba za ta yiwu ga kowane namiji ba har sai ya iya gwagwarmayar rayuwa.
Ai ranka ya daɗe, wannan ai na ga ka daɗe da yi min alƙawarin wannan kujera ma ai ranka ya daɗe.
Amma na janye.
Jam sago amma ja'e min mi yeɗa ɗum saurori Allah bo.
Waɗu munyal bappa.
Ya za a yi gida bai ƙoshi ba ka ɗau abinci ka kai dawa?
Wanne gida bai ƙoshi ba abinci dawa me duk akan me wai?
Mamiyo. Ita ɗan mai gari zai aura.
Sai ka ɗau Indo ka bayar saboda tsabar rashin tsoron Allah irin naka. Wannan fa ƴar cikin ka ce.
Naji.
Amina, kar ki rena mun hankali. Ya zaki mai da ni ban san me nake yi ba? Ko kin ɗauka ban je makaranta ba ne ba? Irin reaction ɗin ke nuna akan ta zaki ga min barazana yi mata?
Magana ake ta rashin haihuwarta, ba ta son kowa ya sani, amma maganar bata shafe mu ba.
Dala malama ki mun shiru.
Dama kin kwantar da hankalinki, dukansu ba wacce ta ishe ni kallo.
A ƙara haƙuri.
Sai ka ce wacce bata san ciwon jikinta ba. Ko da yake ba mamaki, allazi boko.
Ko ke me same ki ne? Ba ki da hankali ko? Wace irin shashanci ne wannan? Sai da fa nace ba zan zo da ke ba, amma kika matsa sai an zo. Ina ruwanki da wannan maganar?
Tsintacciyar mage ba ta magen da za a saki jiki a kiwata. Amina, na tsane ki, sanar da baki ba zai iya furta.
To, in ma akwai abun da kuke shiryawa, babu abun da zai kau da wannan umarnin da na yi.
Wayale.